La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Amfanin Fitila wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. A zabure ta miƙe saboda ta kasa jurewa shakar warin su da take jin yana tashi. Jefar da remote ɗin ta yi, ta miƙe tana toshe hanci saboda tashin zuciyar da take ciki. A guje ta yi sama tana kakarin amai saboda masifaffen warin su ya haifar mata tashin zuciya wanda take ji yana ratsa hancinta da kwakwalwar kanta gaba ɗaya. Iya kam kallo kawai ta bi ta da shi, bakinta a sake tana jinjina kyawun Basma a ranta bayan wulakancin da ta yi musu wanda take zaton da gayya ta aikata, babu wani warin da suke yi, amma ta toshe musu hanci. Badriya kam har lokacin lasar kula take yi tana gwaguyar wani ƙashi kamar bata san wainar da ake toyawa ba. Bayan sun gama cinye abincin ne suka lashe hannunsu tas, sannan suka goge sauran maikon a cikin gashin kansu. Jalila ta dawo tare da bayar da umarni ga 'yan aikinsu su kwashe kayan abincin su gyara falon. Sannan ta fice harabar gidan ta haɗa su da wani direban su domin ya kai su wurin Bilo. Ta dawo ta zauna a falon ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya cike da tsantsar farin ciki mara misali, domin baki har kunne take girgiza ƙafa tana taunar cingam ɗinta saboda tsabar farin ciki da murnar da take ciki, musamman ganin nesa ta zo mata kusa kuma haƙarta ta kusa cimma ruwa. Da maraice Sakaliya Jalila ta nufi asibiti cike da zaƙuwa akan cikar burinta. Bayan ta gama karɓar gaisuwar su Iya da suke durƙushe a ƙasa suna gaida ta, sannan ta kai kallonta ga Bilo tana wani murmushin mugunta tace da shi, "Ya jikin naka?" Yana murmushi akan busasshiyar fuskar sa ya ce, "Alhamdulillah." Jalila ta gyara tsayuwarta tana cewa, "Masha Allah, dama likitan da ke duba ka ya sanar da mu cewa akwai wani ciwon da ya shiga idanuwanka. Shine ya ba da shawara a nemo maka kwalli ka shafa ko na kwana 3 ne, domin ya tabbatar mana da cewa muddin ka shafa abin zai bar idanuwanka ya bi jikinka. Saboda rashin shafawar zai iya janyowa ka samu raunin gani a idanuwanka a kowane lokaci ko da ka samu lafiyarka ta dawo. Ya ce buguwa ce sosai kai a cikin yayin haɗarin, don haka idan akwai ƙwallon a kusa ku bashi ya ɗan goga ko kaɗan ne. Insha Allah za a yi maganin abin tun kafin ya yi girman da matsala za ta biyo baya." Ta ƙare maganar tana kai kallonta ga Iya da ke tsaye ƙiƙam tana sauraron jawaban nata tamkar mai mata bitar karatu. Iya ta sauke ajiyar zuciya ta yi saurin faɗin, "Babu kwalli a wurinmu yanzu, amma tunda ana buƙatar sa zan koma gida na ɗauko masa ya riƙa shafawa, saboda ba mu san kowa a garin nan ba kuma ba mu san ko ina ba, amma garin neman lafiya ai baya nisa." Jalila ta yi saurin faɗin, "A'a, ba sai kin koma gida ba, an yi sa'a yanzu haka akwai wani a jakata, bari ma ki ga, ai ita lafiya ba a wasa da ita." Ta fiddo wata ƙaramar kwalba ta miƙa wa Iya tana faɗin, "Ba shi ya fara shafawa tun yanzu mu gani, gobe ma idan Allah ya kai mu yana da kyau tun da sassafe ya shafa shi, insha Allah ciwon ba zai dami idanuwansa ba muddin ya ɗore da shafa shi, Allah dai ya ƙara lafiya." Cike da tsananin farin ciki Iya ta karɓa tana godiya, ta nufe shi cikin azama ta fara yunƙurin goga masa ƙwallon. Jamila ta bi su da murmushin mugunta tana yi musu wani irin kallo mai ɗauke da ma'anoni da yawa. Sai da Iya ta gama goga masa ƙwallon sannan ta nuna musu abincin da ta zo da shi. Suna ta godiya ta yi musu sallama ta tafi. Zuciyarta wasai, a ranta tana ji tamkar an sauke mata ƙaton dutsen da ke saman kanta. Iya ta bi ƙofar da kallo bayan fitarta, sannan ta dawo da kallonta ga Bilo tana cewa, "Wannan hajiyar dai tana da kirki ba kamar ‘yarta ba." Bilo ya shirin ɗan lokaci sannan ya ce, "Ai ‘yar tata ce ta kaɗe ni da mota. Dan na ji likitan da ke duba ni yana faɗa wa wata likitar da ke taimaka masa suna kula da ni. Kin san Allah Iya, idan ban da mutuncin hajiyar nan da in na ji sauƙi sai na farke cikin shegiyar yarinyar nan wallahi. Kai wallahi ka shiga hankalinka kuma ka rufa wa kanka asiri. Ka koga gidansu? To masu kuɗi ne na tashin hankali, idan ba so kake yi a sake rufe ka iya ranka a kurki ba, to ka janye wannan mummunan ƙudurin naka tun yanzu kafin ka janyo wa kanka masifa mu ma ka sa mu cikin bala'i." Badriya da ta shigowar Jalila bata ce komai ba, sai lokacin ta yi hanzarin faɗin, "Iya da kin bar shi ai, idan ya kashe ta sai shi ma a kashe shi." Ta ƙare magana tana maka masa harara tare da murguɗa baki cike da jin haushin mugayen halayensa, saboda ta tsani jagaliyancin da yake yi wanda ya jawo masa guduwa daga garin bayan aika-aikar da yayi. Wani mugun kallo Bilo ya warga mata mai haɗe da katuwar harara da jajayen idanuwansa. Ransa a matuƙar ɓace ya fara nuna ta da hannunsa mai lafiya yana cewa, "Kin ci sa'a ina haka, da sai na sare miki shegen kan nan naki wallahi. Yi min shiru shashasha, kai baka da wani zance sai na hallaka mutane.
To ka tashi ka je ka sare mata wuya ma tun yanzu, ba sai ka ji sauƙi ba. Ita ma wacce zaka farke wa cikin, ka yi gaggawar zuwa gidansu yanzu ka farke mata. Kai kuma sai ka zauna lafiya mu gani idan hakan za ta yi a gare ka. Iya ta kare magana tana tsoke fuska tare da kallon gefe alamun ranta ya gama ɓaci. Bilo ya fara tauna haƙori cike da baƙin cikin da ke cin ransa, amma babu halin ɗaukar mataki a yanda yake. Dalilin haka ya ci alwashin sai ya rama dukkan abin da Basma ta yi masa muddin ya ji sauƙi, saboda shi baya yafiya musamman a wurin ɗaukar fansa. Badriya ta janyo kulolin abincin ta buɗe kular miya da ƙyar, jikinta yana rawa, ta tsoma hannunta ta ciro tsoka ɗaya ta kai bakinta. Iya ta isa wurin ta dungure mata kai, sannan ita ma ta jefa nata hannun ta ciro wata tsokar ta jefa a bakinta, tana faman girgiza kai tana cewa, "Dan ƙarama ƙari, masu layya suna cin nama, tabbas wata miyar saya makota." Badriya tana laliban wata tsokar a cikin miyar tana cewa, "Ai mu yaya wannan ciwon naka daɗi ma yayi mana wallahi. Ina ma idan ka ji sauƙi yar masu kuɗin nan ta sake kaɗe ka, mu kam da mun ji daɗin mu wallahi." Ta ƙare magana tana yarfe hannu saboda zafin da ta ji yasa ta saki naman ya koma cikin miyar har bayan ta fara gutsararsa. Iya ta kai mata dundu sannan ta tsoma hannunta ta ciro tsokar ta ajiye mata akan murfin kular. Cike da zakuwa ta fara zuba musu abincin. Suka zauna a ƙasan tiles ɗin ɗakin suna cin abinsu ko shimfiɗa babu. Bilo ya bi su da mugun kallo, zuciyarsa tamkar ta fito tsabar takaicin da suka bashi dukkaninsu. Sannan ya ci alwashin ko duniya za a ba su ba abinci ba sai ya rama abin da Basma ta yi masa ko da za a tsire shi da ransa. A ɓangaren Basma kuwa a galabaice ta kwanta tana juye-juye har ta yi baccin dole, kuma har ta tashi bata daina jin warin su iyar yana ratsa hancinta ba, domin duk lokacin da ta tuno yadda Badriya ke ta lasar kula da harshenta sai ta ji amai ya taso mata. Hakan ya sa bayan fitar Jalila daga gidan, daga can saman ta bayar da umarnin a fitar da komai na falon a wanke shi. Da aka gama aikin ma ta hana a mayar da komai har sai da Papa ya dawo ya tarar da su. Tana kuka ta isa wurinsa da gudu ta rungume shi. Tare da zuwan wani sabon aman, ta shiga kakari, hankalinsa a tashe ya riƙe ta har ta gama ta tafi luhu ta faɗi a jikinsa. Cikin matsanancin tashin hankali ya shiga ihun kiran sunanta a haukace yana faɗin, "Oh my God, Betty, Betty, please wake up." Haka ya dinga faɗa yana bubbuga fuskarta a ruɗe har ta dawo hayyacinta ta sake fashewa da wani sabon kuka. Yana rungume da ita a firgice ta yi masa bayanin mafarin komai. Kai tsaye kira waya aka yi masa odar wasu sabbin kujeru da komai na falon sabo. Yana tararrashinta ya kai ta ɗakin ya kwantar, sannan ya sa aka kawo masa abinci, da kansa ya ciyar da ita har ta ƙoshi, sannan hankalinsa ya kwanta ya baro ɗakin. Bayan ya yi ta shafa kanta cikin nutsuwa ya shiga rero mata waƙoƙi masu jan kunne. Tun tana sauraro har wani baccin ya sake ɗaukar ta, da kansa ya sa aka kwashe kayan da ta sa aka fitar, ya ce a kai su gidan Alhaji Abubakar, saboda shi kansa baya so su zauna ko da a wani sashe na gidan, tunda aka saka ‘yarsa tilo fita hayyacinta. Da dare Jalila ta dawo gidan cike da mamakin ganin an sauya kayan falon, musamman da ta ji dalilin da ya janyo sauyin. Murmushi kawai ta yi ba tare ta nuna komai ba. Bata biye Papa da ke falo rungume da Basma ba, yana ta fama da ita akan ta ci abinci. Ita ma ta shiga ta yi Papa lelan betansa cike da kuncin rai, don ta san da sanin dukkaninsu a tafin hannunta suke, kuma a ɗage take kallon su gaba ɗayansu. Su gama komai da suke so su shigo hannunta ta juya su san ranta. Da ƙyar suka samu ta nutsu ta shati ta kwanta. Jalila ta raka ta har ɗakin ta cikin kulawa ta taimaka mata ta kwanta, sannan ta kashe mata fitila tare da rufo mata ƙofar ɗakin. Sannan ta sako ƙasa wurin Papa tana ƙara dasa ƙaunarta gare shi ta hanyar nuna masa damuwa da damuwar betinsa. Don ƙwarewa da makirci ce masa ta yi a can za ta je ta kwana da ita, gudun kar ta farka cikin dare babu mai rarrashinta. Farin ciki ne ya sa shi janta suka yi saman su yana rungume da ita. Da safe ma da kanta ta haɗa mata breakfast ta kai mata har ɗakinta. Papa sai jin daɗi yake yi, Jalila tana taya shi lelan ‘yarsa. Sai da suka tabbatar da ta ƙoshi sannan suka baro ta bayan ta shiga wanka. Wannan damar da ta samu ya sa ta bujiro masa da zancen ya dace Basma ta dubo jikin Bilo. Babu musu ko ya amince saboda aikin tsafinta da ke tasiri a jikinsa yana yawo. Basma ma bayan ta shirya ta sako falon, Jalila ta yi mata zancen zuwa asibiti. Bata Musa mata ba duk da a ranta ba ta son zuwa. Haka ta shirya kirjinta yana dukan uku uku ta fito, tare suka fita zuwa asibitin su su uku. Jalila sai jinta take yi da hira cikin raha da sakin fuska saboda farin cikin tabbatuwar gadar zaren da take saka musu wanda yake gab da tsinkewa a daidai lokacin da suka zo tsakiya. Basma ma murmushi kawai take yi mata a fuska, amma zuciyarta cike take da fargaba bayan faduwar gaban da take ji tamkar ta ce a juya ita ba za ta je ba. Har suka fita motar zuwa cikin asibitin faduwar gabanta sai ƙara tsananta yake yi.
Wanda ya haifar mata da rashin kuzarin da kafafuwanta suka yi sanyi kalau. Jalila a gaba, Papa a bayanta a riƙe da hannun Basma har gaban gadon Bilo. Basma ta tsinci kanta da wani irin sabon yanayi a jikinta. Babu shiri ta lafiya a jikin Papa tana toshe hanci saboda kyankyamin ɗakin da ganin su iya gaba ɗaya. Hankalinta ya ƙara tashi. Bilo kuma da ke jingine da gadon idanuwansa akan Basma, zuciyarsa cike da mamakin kyawun halittarta saboda komai nata tsaf tamkar ita ce ta yi kanta da kanta. Basma ma bisa tsautsayi ta kai kallonta gare shi, carab suka haɗa idanuwa. Babu shiri ta yi baya taga-taga tana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa saboda kibiyar sihirin da ta fito daga cikin ƙwayar idanuwan Bilo ta caki nata idanuwan. Papa yayi hanzarin tallafo ta jikinsa tamkar wata matacciya. Ba fafanta kaɗai ba, hatta da su iya da Badriya da Bilan sai da suka shiga firgici da tashin hankali. Basma ta baje babu numfashi a jikin Papa wanda ke ihun kiran doctors a haukace domin su kawo masa agaji tamkar wani zararre. Jalila kam iya fuskar ta kawai tashin hankalin ya tsaya, amma cikin zuciyarta cike yake fam da tsabagen farin ciki ganin tabbacin cikar burinta cikin sauƙi. Cikin mintuna kalilan aka kwashe ta zuwa wani ɗaki na musamman aka shiga bata taimakon gaggawa. Sai dai ko kaɗan likitoci ba su gano musabbabin abin da ya janyo mata suman wucin gadin ba, amma sun yi nasarar samo kanta ta dawo cikin hayyacinta, sannan suka makala mata drip tare da tsira mata allurar bacci. Papa sai Safa da Marwa yake yi a tsakiyar ɗakin. Yana nazarin dalilin da ya janyo wa Betinsa faɗawa wannan halin cikin ƙanƙanin lokaci. Ransa a matuƙar ɓace ya kalli Jalila da idanuwanta suka canja kala saboda sharɓe hawayen da ya yi kafin a samo kanta. Tsoro da rashin gaskiya ya sa nan take ta sha jinin jikinta, ƙirjinta ya shiga dukan lugudan uku uku saboda fargabar kada ya gano da sa hannunta a cikin wannan al'amari. Idan ya gano, ni kuwa tsari na zai iya rugujewa. Tunaninta ya katse ne saboda maganar ta fito daga bakinsa a zafafe, cike da zargin da ke ransa akan warin su iya ne yasa Basma ta barkice, duba da halin da ta shiga a sanadin su kafin lokacin. Ya zama dole ƙauyawan mutanen can su yi nesa da 'yata. Matuƙar ba so ake yi na ɗauki mummunan mataki a kansu ba. Idan kuma har wani abu ya samu Betina a sanadin hakan, to ki sani zan batar da su a cikin garin nan, tun daga kansu har zuwa zuri'arsu baki ɗaya. Wallahi kin ji na rantse, ba zan lamunci dukkan wani abu da zai ci karo da farin cikin Betina ba. Saboda zan yi fito na fito da kowa a kanta, domin ba zan zira ido a yi min ganganci da lafiyarta ko rayuwarta a banza ba. Kina sauraro na ko? Ya ƙare maganar a harzike tamkar wani kumarci. Jalila ta yi ta faman ɗaga kai kamar wata ƙadangarwa. A fusace fice ɗakin ya bar Jalila da bin ƙofar da kallo, tana ƙunshe dariyarta da jin daɗi a zuciyarta. Sannan ta zo kan Basma ta tsaya tana wani tsallen murna, sannan ta riƙe ƙugu tana ƙare mata kallo tun daga ƙafarta har fuskarta, sannan ta yi wani shu'umin murmushi a yatsane ta ce, daga yanzu 'yar so ta koma 'yar wahala. Don ina da tabbacin daga yau ɗin nan kun daina shan inuwa ɗaya ke da Baba Gana har abada. I'm sorry for you, baby Betty za ta koma baiwa. Ta fara tako ɗaya biyu kamar za ta bar wurin, sannan ta waigo tana faɗin, my papa, my Betty duka ya ƙare daga yau ƙaramar mara mutunci. Ba dai kun ce da ni za ku ja ba, to ƙaryar ku dukkanin ku tantiran wofi kawai. Ta ƙare maganar da yin ƙwafa, sannan ta sassauta murya kamar wacce ba ta so wani ya ji me za ta faɗa ta ce, su ma waɗancan losaran hamagawan banzan idan na gama da ku zan dawo kansu. Domin shigowar Papa a ɗakin ya sa ta razana jikinta yana rawa ta yi saurin faɗin, yanzu ta farka fa tana ta ambatan sunanka. Da sauri ya ƙaraso jikin gadon yana faɗin, gani my Betty, ki buɗe idanuwanki ko da hankali na zai kwanta. Ai ta koma barcin, shine abin da ta faɗa tana sosa gefen kunnenta alamun rashin gaskiya a fili. Papa ya dawo da kallonsa gare ta cikin sanyin jiki ya ce, na sa an sallami mutanen can baki ɗaya sun bar asibitin nan mu huta. Kuma na ce da su in suka kuskura ‘yata ta sake yin tozali da mummunar fuskar su to a bakin ransu, musamman idan suka yi sakacin da ta kuma shakar bakin warin su na fitar hankali. Yanzu sun tafi kenan har majinyacin? Tambayar da Jalila ta jefo masa kenan cikin kaduwa da jin mummunan albishirin korar su Bilan cikin asibiti. Papa cike da ko in kula ya ce da ita, ƙwarai kuwa sun tafi. Jalila ta yi shiru kawai tana nazari, ranta a matuƙar ɓace sanin ta ce, to ni zan je gida na nemo mata wani abin da za ta ci idan ta farka. Oke kawai ya ce da ita ta fice daga ɗakin cikin sauri, tamkar ta kifa, idanuwansa akan Basma yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo cike da tausayinta a ransa, tare da cin alwashin ɗaukar mummunan mataki akan su iya idan suka sake yin gangancin bayyana kansa a gaban Betinsa.
Tsawon lokaci yana zaune a gefenta cikin matsananciyar damuwa saboda rashin ganin motsinta ko alamun za ta iya farkawa a daidai wannan lokacin. Sannan a cikin zuciyarsa ya kasa daina fargaba akan halin da take ciki. Duk da likitoci sun tabbatar masa da babu matsala, za ta iya farkawa ko da yaushe. Amma hankalinsa bai kwanta ba sai da ya ga ta farka bayan ta kwashe tsawon awanni ba tare ta motsa ba. Ta fara buɗe idanuwanta tare da kafe kallonta akan fuskar Papa wanda ke zaune riƙe da hannunta duke da kansa, ya yi zurfi a cikin tunanin halin da zai shiga idan wani abu ya same ta a sanadin wannan matsalar. "My papa," maganar da ta yi ƙarfin halin faɗa kenan cikin nauyin baki, tare da rintse idanuwanta tana buɗewa, dafa da kanta da take jin yana sara mata. Papa ya saurin washe baki cike da tsantsar farin ciki, ya miƙe bakinsa a washe yana cewa, "Sannu Betty, yanzu me kike so? Ina ke miki ciwo? Ina yake? Ina ne yake mata ci? Ina ne yake miki ciwo?" Kallonsa ta yi ta ce, "Ina yake?" Ita ce kalmar ta iya faɗa kenan cikin bakinta, wacce ta fito kai tsaye daga zuciyarta ba tare ta damu da bayar da amsar tambayoyinsa ba. Cikin rashin fahimtar inda zancen nata ya dosa, ya saki hannunta ya nufi hanyar fita ɗakin yana cewa, "Bari na kira shi yanzu. Yanzun nan ya fita bayan ya gama cire miki drip ɗin." Papa ya yi saurin juyowa saboda kiran da ta yi masa cikin muryar kuka, da azama ya dawo wurinta yana goge mata hawayen da ke zubo mata a gefe da gefen fuskarta. Ta riƙo hannunsa tana ci gaba da tsiyayo ruwan hawaye ta ce, "Ka ce ya zo Papa. Ai likitan zan je na kira miki yanzu, me ke damunki?" Ta kawar da kanta gefe kamar ba za ta yi magana ba, sannan ta ce, "Ba shi ba, wannan wanda na kaɗe a titi, wanda muka zo gani asibitin nan yanzu Papa." Zaro ido ya yi cike da tashin hankali da bugun zuciya yana cewa, "Ɗan ƙauyen nan kike nufi wanda warinsu ya sa ki sumewa Betty, shi kike nema kuma?" Ya ƙare maganar da son gano abin da take son fahimtar da shi. A ransa kuma yana fatan ta musa zancen da ya fara saka zuciyarsa tsalle, amma kai tsaye ta ɗaga masa kai cike da cikakken tabbaci a zancenta ta sake cewa, "Eh, shi nake son gani Papa, don Allah ka ce ya zo na gan shi, jikina ciwo yake ba zan iya tashi ba." Ta ƙare maganar cikin wani sautin kuka wanda ya tsima masa zuciya. Baki a sake ya dinga kallon ta tamkar wani gaula kafin ya haɗe fuska ransa a matuƙar ɓace ya ce, "Me zai miki idan ya zo, ke ma kuma me zaki yi masa?" Ta yunƙura da ƙyar alamun tana son tashi, ya taimaka mata ta jingina bayanta a jikin gadon, sannan ta kamo hannunsa ta riƙe gamgam tana goge hawayen da ke mata fareti akan fuska ta ce, "Son ganinsa kawai nake yi Papa, ina ji kamar idan ban gansa ba zan iya mutuwa. Don Allah ka kai ni wurinsa ko ka ce da shi ya zo nan na gan shi please Papa, zan mutu idan ban gan shi ba." Hannunta da ke cikin nasa ya zare da ƙarfi kafin ya ja da baya yana nuna ta da hannu, bakinsa yana rawa cikin karyayyar murya ya ce da ita, "Kada ki ce min sansa kike yi Betty, idan ma haka ne tun wuri ki yi gaggawar shiga hankalinki. Ki dawo cikin nutsuwarki domin ba za mu taɓa shiryawa da ke ba, matuƙar kina da irin wannan ƙazamin ƙudurin. Faɗa min da gaske ne hasashen da nake yi ko kuma zuciyata ce kaɗai take yi min wannan mummunan hange?" Ya ƙare maganar cikin ɗaga murya da zare mata idanu, yana huci tamkar zai kai mata duka. Basma ta haɗe rai cikin ƙunar zuciya da masifaffen san bilan da ke tafarfasa zuciyarta ta ce, "Sansa nake yi da gaske Papa, kuma aurensa nake so na yi a cikin satin nan." Marin bazatan da ya sauke mata a fuska ya sa ta zunduma ihu tamkar wacce aka cire wa rai. Hakan ya janyo hankalin likitoci da nurses suka shigo ɗakin babu shiri. Ganin yanayin da Papa yake ciki a tsaye a kanta yana huci, ita ma riƙe da gefen da ya mare ta tana kuka. Hakan ya sa suka gano abin da ke faruwa. Suka yi turus tare da shan jinin jikinsu suna raba idanuwa. Bakinsu yana motsi alamun son yin magana amma tsoronsa ya sa suka yi muƙus. Papa ya kalli likitan da ke kulawa da ita ya ce, "Gida za mu wuce yanzun nan tunda ta wartsake ta ƙarasa jinyar a can. Oke ranka ya daɗe, za a bata takardar sallama." Likitan ya fice cikin sauri, nurses ɗin suka bi shi a baya bayan sun tabbatar masa da samun sauƙinta. Likitocin, wasu daga cikin ma'aikatan da 'yan fada su suka take musu baya har wurin motocinsu, ana yi mata addu'ar samun sauƙi da sauka lafiya, amma yaƙe kawai yake yi musu yana ɗaga musu hannu. Kwata-kwata hankalinsa baya jikinsa, tsabar takaici da mugun haushin betinsa da ke dankare a zuciyarsa. Har suka isa gida bata daina kuka ba, saboda ita kanta ta rasa me ke damunta, saboda wutar asirin da ke ruruwa a cikin ƙoƙon kanta yasa ta ji idan bata yi ido biyu da Bilo ba to za ta iya mutuwa. Shi yasa da suka isa gidan ta ja tunga ta tsaya ta ki shiga cikin gidan, har yayi gaba ya barta a wurin. Yana gab da shiga cikin gidan ne ya waigo yana kare mata kallo cike da kololuwar mamaki ya wurgo mata tambaya a zafafe. "Me kike yi a nan wurin da ba za ki shigo ciki ba?" Turo masa baki ta yi tana kallon yatsunta ta ce, "Zan shigo."
Cikin gidan ya shiga, zuciyarsa cike da takaicin sabon halin da ta tsiro mai kama da shigar aljanu. Shigewarsa babu jimawa Jalila ta fito tana washe baki ta iso wurinta tana cewa, "Ya jikin naki?" Ta yi mata wani kallon banza sannan ta bar wurin zuwa bakin gate saboda ba ta da niyyar tankawa ballantana ta yi wata doguwar magana. Jalila ta bi bayanta da kallo tana murmushi ta ce, "Da za ki nutsu da na yi miki wani taimako." Basma ta share ta kamar bata ji ba kuma ta ki juyowa tana ci gaba da tafiyarta. Jiri na ƙoƙarin ɗibar ta tana layi. Jalila ta rungume hannu a ƙirji cikin wata kalar murya ta ce, "Ɗan ƙauyen da zaki je nema na san inda yake, don ko kin koma asibitin ba za ki tarar da su ba saboda fafanki ya sa an kora su." Basma ta waigo da sauri idanuwanta a kanta tana murmushi, zuciyarta cike da tsantsar farin cikin maganar ɗan ƙauyen da ta ji an yi mata. Sannan ta tako a hankali ta dawo inda take tsaye. Ta tsaya suna yi wa juna kallon kallo. Kafin Jalila ta yi wani shu'umin murmushi ta sake cewa da ita, "A shirye nake da na taimake ki idan har kina buƙatar taimako na." Basma ta kawar da kanta gefe tare da yin shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Ina zan gan shi?" Jalila ta sake yin wani munafikin murmushi tare da cije leɓe ta yi magana kamar ba ta so ta ce, "Kin shirya ganin nasa kenan?" Basma ta yi shiru kawai ba tare ta bata amsa ba. Jalila ta fara tako cikin isa da takama da nufin barin wurin. Basma ta turo baki tare da bin bayanta da kallo tana cewa, "Na shirya." Jalila ta tsaya cak tamkar an dasa ta, sannan ta waigo fuskar ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Kamar yaushe kenan?" Cike da jin haushi da kosawa akan yawan tambayoyin da take jefo mata cike da raini kai tsaye ta ce, "Yanzun nan." Jalila ta yi gaba tana cewa, "Ki je ki tambayi mahaifinki, idan ya amince zan sa a kai ki saboda suna cikin garin nan sai gobe za su wuce ƙauyensu." Tana gama faɗin hakan ta shige ta barta a tsaye, zuciyar Basma cike da tunanin ta wacce hanya fafanta zai bar ta fita a daidai wannan lokacin, saboda sanin baya son fitar yammaci balantana a lokacin da duhun dare ya fara shigowa. Hakan ya sa ta biyo bayan Jalila har zuwa sashenta. Babu zato ta ganta kusa da ita cike da tsoro da fargaba ta haɗe fuska saboda wayar da ta riske ta tana yi kuskus alamun ba ta son wani ya ji ta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta